Wasu suna ɗaukar duk wa'azi mai zafi rashin hikima ne. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Da sun karanta abin da malamai suka faɗa game da udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala ya faɗa, da sun gano yin wa'azi da zafi a inda ya dace hikima ne, haka yin wa'azi ta ruwan sanyi a inda ya dace hikima ne. Haka ɗauka da wasu ke yi duk zafafawa, duk yin zafi rashin hikima ne, kuskure ne. Ina fatan waɗanda suke ruɗuwa suke sukar musamman da'awar salafiya da sunan ba hikima a ciki, ba hikima, kamar yanzu wani ya ji sai ba suna kama sunayen mutane, ƴan uwansu ne, dangin su ne, da'awar su ɗaya, amma suna su ce wannan ba daidai ki ba, wannan ina hikima a wannan. To ko dai mutum ya faɗi wannan akan jahilci, ya faɗi wannan akan son zuciya. Kalli cewar Allah maɗaukin sarki ga Annabi Musa da Annabi Harun da Allah ya aika su zuwa ga Fir'auna. Allah ya ce musu faqula lahu qawlan layyina. Mu suka tafi suka ga masa qawlan layyina. Kaga nan ma hikima ne. Da ta kai ta kawo kuma sai ga kalmar zafi a fito. Annabi Musa na ce ma Fir'auna wa inni la azunnuka ya Fir'auna, ya Fir'auna masbura. Wannan kalma ce mai zafi. Kaga wace hikima ce, wannan ma hikima ce. Haka ne da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya umarce shi da yayi. Allah ya ce ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar wal munafiqina waghlub alaihim. A lokaci dai kuma shi ake ce ma udu ila sabila rabbika bil hikmati, shi aka ga wannan magana. A lokaci dai kuma Allah ya ce masa waghlub alaihim. Duk da wani ya ce walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhu fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi. Kaga wanda ba a yi ma tsanani ba a zafa ba masu ne mu'mini, inda azaba musu sun ya sun watsi, amma munafikai su kuma sai aka shar'anta zafafa musu. Kaga wacce hikima ce, wannan ma hikima ce. Zaka ina fatan waɗanda suke ruɗuwa ko suke sukar musamman da'awar salafiya da sunan ba hikima a ciki, ba hikima, ma zafi lokacin zafi a mahallinsa hikima ne, sanyi kuma a mahallinsa hikima ne. Ina roƙon Allah ya azurta mu da ku sabati da ikhlasi a cikin wannan da'awa.